Hali in ji Bahaushe wai ɓarawo da sallama. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce muddin aka gudanar da wani babban taron ƙasa na jam'iyyar PDP ba tare da an gayyace shi ba, to fa sai ya gurfanar da jam'iyyar a gaban kotu domin neman haƙƙin da aka tauye masa.
I have every right to challenge and nobody can deny me my right.
Mutumin da ya zama annoba a jam'iyyar, mutumin da ya zama mana kaska, wanda muke ganin sa a matsayin ɗan kwangila na ruguza jam'iyyar PDP, yau ba Wike ba labarinsa a cikin jam'iyyar PDP. PDP ta tsaya da kafafunta.
Cin kashin da ake arewa yayi yawa, sai mun zauna a tebur. Duk mutumin da yake neman shugabanci a Najeriya sai ya zo gurin ACF ya durƙusa ya ce ku taimake ni. Idan aka wani matsayi ba za mu ƙara shiga wani zaɓe ido a rufe ba, a'a, sai me za ka yi mana?
Idan daɗi ya yawa ma sai ka ji ɗan lele yana faɗin Allah kashe ni. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta dakatar da Sanata Gbenga Daniel na gabashin jihar Ogun da kuma Honorable Kunle Folarin har illa masha Allah, sakamakon samun su da laifukan cin amanar jam'iyya.
To mai girma shugaban ƙasa Ama Asiwaju Bola Tinubu kallon ku yake kar gogaggen ɗan siyasa ne. So kuke jam'iyyar mu ta faɗi 2027, ta Allah ba taku ba.
Masu tsinkaye game da al'amuran mulki da siyasa sun ce a yanzu gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf abin tausayi ne, kuma yana buƙatar mutane masu amana domin kai jihar Kano zuwa tudun mun tsira.
Kamar da aka samu ciyamomi maha'inta, azzalumai, macuta, barayi na zamanin Ganduje, shi ma wannan bai tsira daga sharrinsu ba. Wallahi al'azimu la ilaha illa huwa, inna sun fa na Ganduje, saboda wannan sun zo da yunwa da haɗama da zalama.
Ba a taɓa gwamnati a jihar Kano mai izza da fankama irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani ba. Idan alhaki ne ku za a ɗora, domin ku ne kuka rusa dukiya al'ummar jihar Kano. Ga zarge-zarge akan ku wanda ba za ku iya kare kanku ba.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhabin cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Da alama jam'iyyar PDP za ta shiga wani sabon babi na turnuku da Bahaushe kan ce faɗan ibilisai, sakamakon yadda har yanzu ministan Abuja Nyesom Wike ke ci gaba da bawa shugabancin ta ciwon kai saboda rashin janyo shi cikin al'amuran jam'iyyar a wasu matakai. Wata tattaunawa da tashar talabijin ta Channels ta yi da ministan Abuja Nyesom Wike ya ce shi fa bai ma san da wani babban taron ƙasa da jam'iyyar za ta gudanar a Ibadan a cikin watan Nuwamba mai kamawa ba. Kuma da alama idan har hakan ta faru an tauye masa haƙƙi a matsayinsa na mamba a kwamitin koli, wanda hakan ba abin lamunta ba ne.
I have every right to challenge and nobody can deny me my right.
Minista Wike ya ce dole zan kalubalanci wannan mataki a gaban kotu domin babu wanda ya isa ya tauye min haƙƙina, kuma babu wanda ya yi wa PDP hidima sama da ni. Dalilin haka ba za mu bari rashin adalci ya ci gaba da wanzuwa a wannan tsari ba. Ko da mai tambaya ya tambayi Wike, shin wai idan 2027 ta kama, wanne ɗan takara za ka mara wa baya, na PDP ko na APC? Sai Wike ya kada baki ya ce,
I will support somebody whom I know that will make Nigeria to grow, somebody who has the interest of Nigeria.
Zan goyi bayan duk wanda na san zai kai Najeriya zuwa ga matsayi mai girma wanda ƙasar ce a gabansa. Ni ban yarda da wani son kai ko ɓangaranci ba, ƙasar ce a gabana kuma ni ɗan jam'iyya ne. Ko da aka sake tambayarsa, kuma ba ka da damuwa kan yadda kake aiwatar da abubuwa da suka saba da muradin jam'iyyar taka? Sai Wike ya ce, waɗanne abubuwa ne suka saba da muradin jam'iyya?
You are not worried about anti-party activities.
What is called anti-party?
A 2023 ka goyi bayan ɗan takarar da ba na jam'iyyar ka ba. A'a, a yi jam'iyyar tamu ce ta saba da kundin tsarin mulki tun da farko. A don haka ni ina girmama adalci ne da daidaito a al'amuran siyasa.
Equity, fairness and justice.
Excellency Nyesom Wike kenan, ministan birnin tarayya Abuja. To.
Amma waɗannan kalamai na Wike sun tunzara wasu daga cikin jagororin jam'iyyar ta PDP. Wata majiya ma mai kusanci da shugabancin jam'iyyar a matakin tarayya ta fayyace yadda wani rukuni na shugabanni suka fusata, har ma suna kira da a gaggauta ɗaukar matakin ladabtarwa akan Wike akan munanan ayyuka da ya riƙa yi a baya na cin amanar jam'iyyar, a yayin da wasu kuma ke cewa a bar shi da halinsa domin garin banza a farau-farau ɗin banza yake karewa. Koda daga nan ƙasa-ƙasa, wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar ta PDP irin su Honorable Awwal Waro Mai Zane suna ganin samun guri ne ma ya sanya Wike ɗin furta irin waɗancan kalamai, domin dai a tarihi da ya kafa na yi wa jam'iyyar zagon ƙasa bai kamata a ce ya samu bakin magana irin wannan ba.
Domin mutumin da muke ganin cewar shi ne matsalar mu a jam'iyyar PDP, wanda ba ma mu dai ba mu yadda ma cewa ma shi matsalar bace, domin ita ce ta sa muka tsaya da shi jagoran mu Sardaunan Kano, muke aiki ga jam'iyya ba dare ba rana a kowace mataki a kuma kowace jiha muna sa hannu ƙarƙashin jagorancin Sardauna domin a kafa jam'iyyar PDP ta tsaya da kafafunta. Mutumin da ya zama annoba a jam'iyyar, mutumin da ya zama mana kaska, ya zama mana rashin kwanciyar hankali a jam'iyyar PDP shine ministan tarayyar Najeriya Wike, wanda muke ganin sa a matsayin dan kwangila na ruguza jam'iyyar PDP, dan kwangila na rashin son zaman lafiyar tarayyar Najeriya, wanda a yanzu da jajircewa da ƙoƙari ta mai girma Sardaunan Kano da shawarwarinsa da kwarewarsa ta siyasa, Allah ya taimake mu ya haɗa kai da su mai girma Kauran Bauchi, mai girma gwamna, da shi kansa mai girma Bukola Saraki, da dukkanin masu daraja a cikin jam'iyya, muka yi ƙarshen siyasa, muka kawo ta Wike, muka yi jana'izar siyasarsa. Yau ba Wike ba labarinsa a cikin jam'iyyar PDP. PDP ta tsaya da kafafunta, ba ma Wike ba, duk wani mutum da ike ganin cewar kaska ce ko ake zarginsa da cewar matsala ce a jam'iyya, mun shirya da mara yaƙi da shi, ba gudu ba ja da baya. Wannan guguwa da ta taso ta hannun karɓa hannun mayarwa, cikin ƙoƙari da jajircewar Sardaunan Kano, wallahi sai mun yi fatali da duk wanda muke ganin fitina ne a jam'iyya. Kuma wannan rashin kunya da rasa kunya beran danga shi Wike ike ƙoƙari shine zai kai jam'iyyar ƙara, saboda jam'iyyar wayin ta tauye masa haƙƙi a matsayinsa na wanda ike ganin cewar shi ma ɗan majalisar koli ne a jam'iyya, amma an yi hukuncin cewar za a yi babban taro a jihar Ibadan. Wannan ta sa zai yi ƙoƙari ije kai jam'iyyar ƙara, ganin cewar kwangilar da ya ɗauka bai gama ida ta bata Ahmad Bola Tinubu ta ruguza PDP, ta kawo rashin zaman lafiya ga yankin nan namu na arewa da jagororinmu na arewa. To wannan a yanzu ina tabbatar da ɗan Najeriya da shi Wike da masu goyon bayan Wike, ƙaryar ku ta sha ƙarya. Wallahi bisa addu'a da jajircewa irin ta Sardaunan Kano, duk wani fitananne da fitananniya sai mun yi mata ruƙiyar siyasa, kuma bayan mun yi ruƙiyar siyasar sai mun ƙona siyasar aljanu da shaiɗanin siyasar da suka damu jam'iyyar PDP.
Honorable Awwal Waro Mai Zane kenan, tsohon ɗan takarar sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a Kano, kuma hadimi a gidan Sardauna Malam Ibrahim Shekarau. Cikin wani lamari kuma da ke zama raba hankalin mabiya a cikin jam'iyyar APC mai mulki dangane da wannan zargi na farautar 'yan kwangila a cikin jam'iyyun hamayya. A baya-bayan nan ne rahotanni suka bayyana kan cewa jam'iyyar a matakin jihar Ogun ta dakatar da wasu kusoshin siyasa har guda biyu da suka hada da Sanata Gbenga Daniel da ke wakiltar gabashin jihar ta Ogun da kuma Honorable Kunle Folarin. Dakatarwar da jam'iyyar ta ce ta yi ta ne har illa masha Allahu, wato babu ranar janyewa, ta biyo bayan zargin da aka yi wa waɗannan jagorori ne na cewa suna aikata laifuka da dama da suke zama cin amanar jam'iyyar ne a zahirance. Shin ko hakan ya saje da ra'ayin wasu 'yan ƙasa kan irin kallon da suke wa motsin jam'iyyar PDP da kuma zargin da ake yi wa irin su Wike tare da rashin samun hukunci game da laifukan da ake zarginsa da aikatawa? Koma dai mai ke ciki, akwai a ɓangare guda dukkan jam'iyyun siyasar ƙarin ƙarfi suke nema tare da samun yawan mabiya a matakai daban-daban, domin shi ne zai zama ma'auni na ƙarfinsu wajen bawa abokanan birnin su ruwa idan har an zo gabar zube ban ƙwaryata. Yankin arewacin Najeriya dai a kullum mahankalta haska fitila suke yi kan yadda aka maishe da shi saniyar ware da kuma rashin samun ababen more rayuwa daga gwamnatin da ke mulki a yanzu. Ko da a baya akwai bangarori na kusoshin siyasa.
Da masu ruwa da tsaki game da yankin na Arewa waɗanda suka riƙa kokawa kan yadda gwamnatin Tinubu ta maishe da yankin na 'ya'yan bora. Ko nan gaba hakan za ta sauya zani? Kuma wanne irin motsi za a yi Arewan ta samu makoma a nan gaba? Alhaji Bashir Hayatu Jantile ya bayar da amsar wannan tambaya a matsayinsa na mai bayar da shawara na musamman ga ƙungiyar tuntuɓa ta dattijan arewacin Najeriya.
To gaskiya wannan abin ya damu kowa, musamman halin da arewa take ciki a ɓangare na shugabanci, ɓangare na siyasa, ɓangare na sha'anin tsaro, ɓangare na tattalin arziki, ɓangare na yunwa da talauci. Wannan ya damu kowa. Sannan abin da ya damu mutane, babu wani shugabanci kai tsaye a arewa da wani wanda zai ce a yi a yi ko a bari a bari. Duk al'ummar da babu shugabanci abin tausayi ce. Saboda haka mutane, shugabannin da muke takama da su yanzu, shekaru sun fara cin musu, wasu kuma da larurori, sannan mun fara rasa wasu. Yanzu Muhammadu Buhari ya rasa, ba karamar asara arewa ta yi ba. Shugaba Janar Ibrahim Babangida, a duk halin da yake cikin rashin lafiya, da shi da shugaba Janar Abdulsalam Abubakar, Atiku Abubakar shi ma tsohuwa ya zo kansu. Saboda cin kashin da ake arewa yayi yawa. Manyan suka tsaya suka yi mitin cewa ya kamata mu kalli irin abubuwan da yan uwanmu na da muke zama da su a Najeriya suke, misali kamar irin su Ohanaeze wanda suke kula da harkokin rayuwar Ibo, da Afenifere yadda suke kula da harkokin Yarbawa. Mun fi su komai, mun fi su yawa, mun fi su iya siyasa, mun fi su arziki. Are abin da shugabannin arewa suka yanzu yan kudu ba su yi ba, amma me isa mu suka fi mu amfana, suka fi mu bunƙasa, suka fi mu tunani? Wannan an tsaya an duba an ga cewa rarrabuwar karce ta kawo. Sadaka ba a maganar ko kawo ra'ayi ko siyasa. Kowane mutum yana da ra'ayinsa, ko kana APC, ko kana PDP, ko kana Labour Party, ko kana Sabuwar Tafiya, wannan ba ita ce abun duba ba. A haɗa a hula ɗaya, a haɗa a wannan doro na arewa, kamar inda marigayi Sardauna Sokoto yi yadda ya tsara abubuwan nan. Waɗanda aka yi training wasu sun yi ƙoƙari kuma sun ci amana. Sadaka yana ɗaya cikin abin da isa manya da yawa arewa suka ce ya kamata lallai na zo a taimaka na karɓi wannan mukami, saboda su kansu 'yan arewan ma, da matasa da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da shugabanni da masu sarauta da malamai, su san ma shin menene ya kamata matsayin ACF nan, me ya ta iya gudunmawa bayawa a kai. Idan muka dunkule muka fita a tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wallahi Ibrahim, sai mun zauna a tebur, duk mutumin da yake neman shugabanci a Najeriya sai ya zo gurin ACF ya durƙusa ya ce ku taimake ni. To wannan matsayin muke so mu kai, kuma za mu kai insha Allah. Idan akwai wani matsayi, ba za mu ƙara shiga wani zaɓe ido a rufe ba, a'a, sai me za ka yi mana.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, mai ba da shawara na musamman ga ƙungiyar tuntuɓa ta dattijan Arewa, wato Arewa Consultative Forum, ACF. Wasu daga cikin mutanen Arewan dai na masu ra'ayin cewa tun bayan rasuwar marigayi Muhammadu Buhari da wuya a samu wanda zai maye gurbinsa ta fuskar farin jini da samun yardar talakawa, a yayin da wasu kuma ke cewa madugun Kwankwasiya zai iya riƙe wannan kambu domin ya cika duk wasu sharuɗa da shika-shikai na zama halifan Buhari. Sai dai kuma a wajen Honorable Musa Nuhu Yankaba, cikin tattaunawar da muka yi da shi a cikin shirin Maraicen Kura da zai zo 11 na daren yau a tashar talabijin ta YouTube ta Ɗan Uwar na TV, ya fayyace bambancin da ke akwai tsakanin Buhari da Kwankwaso a matsayin fayyataccen dalili da zai sa Kwankwason ba zai taɓa samun farin jini irin yadda marigayi Buhari ya samu ba.
Ai Buhari tun lokacin da yake gwamnatin mulkin soja a 1983 ya zo, Disamba 1983, ina dan aji uku a sakandare Buhari ya zo, saboda haka ba yaro ba ne ni a lokacin ma. To tun a wannan lokacin yara da suka taso ake ta ba su labarin Buhari mai gaskiya ne, saboda ya yi amfani da war against indiscipline, ya yi amfani da abubuwa da yawa wanda ya kakkarya masu kuɗi, ya shigo da tsare-tsare na karya attajirai domin jin daɗin a mutanen ƙanana, domin haɓaka tattalin arziki ya dawo a harkokin gwamnati, ga tunaninsa kenan a wannan lokacin. To wannan ya gada masa farin jini gurin mutane. Saboda haka Buhari dama already ya taso da farin jininsa tun kafin ya shiga siyasa. Ba na mantawa murigayi Alhaji Musa Musawa su ne suka jawo Buhari ya shigo siyasa, saboda wancan farin jinin da suka tabbatar Buhari yana da shi a ɓoye. Sannan da Sani Abacha, Allah ya ji kansa, ya taimake shi ya bashi PTF. Yawanci mutane suka ga irin abun alheran da PTF suka yi.
Shi wannan credit din sai ya hau kan Buhari, ya riƙa ƙara masa farin jini. Waɗanda ban san lokacin da ya mulkin soja ba a 1983 zuwa 85, to sun tsinci lokacin da yake chairman na PTF. Akwai aikace-aikace na alkhairi ne wannan ya nuna wa mutane cewar Buhari mutum ne na kirki, inda ya daɗe yana yi, in Allah da inda ya ka bashi dama zai kwatanta san ƙasa da kishin al'umma. Shi mai girma Kwankwaso a yana yi irin waɗannan abubuwa.
Kwankwasiya yanzu ba ta da tambarin ayyuka irin waɗannan na ci gaba tun talatalan da kuke.
Shi fa Buhari duk abin da yake yi ba wani returns. Shi baya tunanin in an ba da aiki a ba da wani abu. Har ya gama mulkinsa, Buhari a gidan ƙasa yake a Daura. A shugaban ƙasa da kai na soja, kai minista na petroleum, ka zo ka riƙe PTF, ka zo kai shugaba na farar hula shekara 8. Na shiga gidansa na gani inda aka binne shi. Ba za ka taɓa haɗawa da gida na wani zaɓaɓɓen ciyaman ba ma a Kano. Saboda haka mutum ne mai track record na cewa baya son kansa, sannan duk abin da ibayar kuma baya tunanin me za a dawo masa da shi.
Shi ma dugun fa.
A Kwankwasiya ai iya kuɗinka iya bikinka.
To.
Alhaji. Ai Kwankwasiya, ka koma tarihin abin da Ali Madaki ya faɗa. Iya girman ka iya shagalinka, iya aljihunka iya girman ka a Kwankwasiya. Sannan kuma Ai ko a kai rabu da wannan aƙidar.
Au, ba aƙida ba ce.
Aƙida ga wanda ga makaho kenan. Ai aƙida ga makaho.
Kai ma a makahon kake tallata aƙidar?
Ai na warke.
Yanzu mutum mu koma kan batun dai wannan farin jini da ake tunanin zai gaji.
Ba shi da wani farin jini da zai gaji Buhari.
Yanzu abubuwa da yi a ƙarƙashin tsarin Kwankwasiya na tallafar talakawa ɗinnan da mayar da ba 'ya'yan kowa ba su zama kowa, a kai su ƙasashen waje su yi zama wasu
Da Allah tsaya iya nan, abin da nake gaya maka mantawa kai. Na gaya maka duk abin da za yi wannan policy ne mai kyau. To amma shi ita Kwankwasiya, waɗanda suka yi wannan policy din sun fi abin da suka aika talakawan amfana. Saɓani da Buhari kenan. Shi ko Buhari duk abin da zai yi baya daga cikin waya amfanar tsarin ya amfanar da shi.
Honorable Musa Nuhu 'yan kaba kenan, sakataren jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a Kano. Da yake ya taɓo batun Kano, bari mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano baki ɗaya, inda za mu ɗauki kalaman Adamu Ɗanjuma Isa bakin wafa, wanda yake kokawa kan yadda jagororinsu na jam'iyyar APC suka janyo musu abin faɗe a wannan zaɓen cike gurbi da ya gabata.
A ce a jihar Kano, mu da muke da gwamnatin tarayya, mu da muke da wanda mai girma shugaban ƙasa Ahmad Asiwaju Bola Tinubu, gogaggen ɗan siyasa, ya ɗauko manya-manyan mukamai ya baku, kuka ƙyale 'yan jiha, kuka ƙyale 'yan jam'iyyarmu ta APC, kuka ƙyale masu tallata jam'iyya, kuka yi biris, kuka koma gefe, kuka sake maimaita abin da ya faru a 2019 wanda kuka wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, kuka mar a 2023. To shine yanzu kuke so ya sake faruwa a 2027. To mai girma shugaban ƙasa Ama Asiwaju Bola Tinubu kallon ku yake kar gogaggen ɗan siyasa ne. Dama ku taɓa tsohon ubangidanku a baku makamai. To kun taɓa shi an baku makamai, kun yi likimo, kun kwanta akan kayan aiki, kun jawo mana jin kunya a Bagwai da Shanono. A ce Bagwai da Shanono ya bar hannun jam'iyyar APC, mu da muke da gwamnati a ƙasa. Sannan a zo a ce ƙaramar hukumar Gari da Tsanyawa, a ce mu kai da ƙyar a wajen, shi ma saboda albarkacin Honorable Abba Bichi, domin shi ne muke jin labarin taimako da yake nan da can, ya taimaka talakawa, ya taimaka ƙaramar hukumar Bichi. Amma an ɗauko mukami an baka da ƙaramar hukumar Bichi. Abun kunya a ce wai ƙaramar hukumar Gari da Tsanyawa a ce da ƙyar muka kai labari, har a ce a sake nana ta zaɓe, kana amsa sunan ƙaramar hukumar Bichi. Yanzu a ƙaramar hukumar Bichi ɗin nan fa, hanyar da ta tafi hanyar Kurna Rijiyar Lemo tun daga Shatale-talen Baban Gwari, kai da kake da babban mukami, kuke da manya-manyan mukamai a wajen, kuka bari muke ta kuka akan hanyar Kurna Rijiyar Lemo. Ashe dama kuna jin mu kai shiru, sai yanzu ka zo ka ce janye tallafin mai alheri ne, ka ce wannan kashe-kashen da ake yi rura wuta ne na 'yan jarida. To tun da ka san rura wuta ne na 'yan jarida, me ya kai ka kaje kai hira a wajen 'yan jaridun? Kai ma so kake so rura ma wuta kenan? To saboda haka muna kira a gare ku, ku fito ku taimaka wa 'yan jam'iyya, tunda yanzu lokaci ya wuce a wajen ku na ku wa tsohon mai gidanku Dr. Rabiu Musa Kwankwaso cakulkuli irin na siyasa. To saboda haka mai girma Ahmad Asiwaju Bola Tinubu, manyan manyan mukaman da ya baku, ya baku ne don ku taimaka 'yan jam'iyya na ƙasa. Ai a sauran sassan Najeriya ba haka ake ba. Shi yasa jam'iyyar mu ta APC a wasu wuraren suke rawan gani. To so kuke jam'iyyar mu ta faɗi 2027, ta Allah ba taku ba.
Adamu Ɗanjuma Isa bakin wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu.
A yayin da yake wannan lafazi, su kuwa magoya bayan gidan siyasar Sanata Barau Jibrin irin su Musubahu a Tanda sun ce ai kuwa jagoran su Barau Maliya ya fidda APC kunya duk da yakarsa da aka riƙa yi a ciki da wajen jam'iyya.
Ai mu Allah mun gode ma, yau duk abin da muke gaya mutane gashi nan ya tabbata da yau wannan ba election din ya nuna mana. Ka duba ka ga duk inda gwamnati take tarki hada da karfinta da duk abin da za ta yi, amma haka Sanata Barau Jibrin Maliya Allah ya nuna shine dai isasshen yi, shi yake yi wa Sanata Barau Jibrin Maliya ya samu gwamnatin Kano ya dake gadan bayan ta, ya kakkarya kashin bayan gwamnatin. Kana kallo haka ya fita ya tsaya tsayin daka sai da ya tabbatar ya ci zaɓen nan nasa. Allah mun gode ma. Kuma ina son gaya ma, bayan gare da tsanya wannan haka ita ma Bagwai da Shano nan da kuka shiga da barandaman ku da makaman ku, kuka mutanen gari barazana, kuka firgita su, kuka razana su, suka yi bayan gari, suka yi gonakai, cikin taimakon Allah da duk gashi nan tunda kun fice da garin ana dawo da su ɗaya bayan ɗaya. To kuma muna so mu gaya muku mutanen Bagwai da Shano, da girman Allah da izinin Allah wannan kujerar ta dan majalisar nan ta APC sai ta da hannunsa, domin duk abin da aka yi an ga irin abin da aka yi, duniya ta gani kuma ta yi Allah wadai. Kuma yau gashi nan abin da muke gaya muku, Madugu ba shi da wani lazimi a bakinsa sai lazimin Sanata Barau Jibrin Maliya, haka gwamna, haka mataimakin gwamna, haka kai kwamishina, kai haka duk wani dan Kwankwasiya, duk girman sa da kankantar sa lazimin sa kenan Barau, Barau, Barau. Muna so mu gaya muku da girman Allah da izinin Allah, gwamnati ce dama kuka zo ba manufa, ba tunani, ba lissafi, ba iya ba, ba za a iya ba, kuma ba za a koya ba, ba za a tambaya ba. To Barau da izinin Allah zai zo zai handin oba da ku, zai kifar da ku 2027 ba tare da wani bata lokaci ba. Kuma ina son ga wannan dan kadangaren bakin tulun makaryata, yan ƙaryar sana'a, kana zuwa kana wani canji canji canjin me kake, tunda har kwamishina zai iya duba ka da naira 10,000 ko 15,000 ko 20,000 ya canja ma ra'ayi. Muna so mu gaya muku wasu kwallaman mu da suke cikin mu, kuna zuwa kuna shiga rigar APC, duk kallon ku muke. Billahi lazi hada ku zami da su 2027 mu fitari da ku irin na siyasa, mu tattaka hancin ku. Kuma ina son gaya ma, dan Allah jagora, kar ka sare, ka daina magana da waɗannan, ba su ne daidai kai ba, da mu za ka bar su, mu za su taɓa, mu za su ji. Ai kai ka riga ka bi ƙarfin su, sai dai su kai da iyayen gidansu, amma waɗannan ba tsara ka ba ne, mu za su ji, mu za su taɓa. Dan Allah jagora, kar ka ƙara magana kan waɗannan. Muna nan muna jiran kuma 2027 Allah ya kai mu, da kun ki da kun so sai kun tafiyar ruwa irin ta siyasa, da izinin Allah sai mun tawar musahancin ku.
Honorable Musbahu a Tanda kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Hallau dai daga ɓangaren masu hamayya da gwamnatin ta Kwankwasiya, Aminu Gurgu Mai Filo ya leƙo domin yi wa gwamnatin tsinke da tasani akan sakin layin da aka samu a wasu ayyuka da ake ikirarin yi wa jama'a.
Ba a taɓa gwamnati a jihar Kano mai izza da fankama irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani ba. Ba na magana faɗaɗa titin nan daga ran abawul ɗin Iyafar zuwa ran abawul ɗin Murtala. Gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ita ce ta nema a hannun mai girma shugaban ƙasa. Ka amince mana mi titin nan saboda yana cutar da al'ummar jihar Kano. Ga gosulo, kuma hanyar nan ita take bi ka je gida Daura. Mai girma shugaban ƙasa ya amince cewar a cire ƙarfen nan. LPO ɗin takardar nan tana hannun Abdullahi Umar Ganduje. A ƙara kafa uku ɓangaren gabas, a ƙara kafa uku ɓangaren yamma, a tashi kafa biyu a je ba jakin baban gida. Amma su a sarransu ina tabbatar ma aikin da za su yi ba irin wannan ba ne, kuma suke fankama da giggiwa cewar ma su ne suka nemo wannan aikin koko su za su yi. Idan lada ne cewar Abdullahi Umar Ganduje za a ba, idan alhaki ne ku za a ɗora, domin ku ne kuka rusa dukiyar al'ummar jihar Kano. Ga zarge-zarge akan ku wanda ba za ku iya kare kanku ba. Ɗauki gidan zakan ne, kun ce Abdullahi Umar Ganduje ya ƙwace, ya cuci marayu, ku za ku mai musu, amma har zuwa yanzu kewun mu yan muke. Kuma na ji yan kukuma suna magana Minjibir da Ungogo, wakilinsu ya yi musu komai. Yanzu ka je Jangaru wadda suka yi shekara 1.5 ba wutar lantarki, ga ɗan majalisar jiha, ga ɗan majalisar tarayya, ga gwamna, ga sanata, ga shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin, duk na jam'iyya ɗaya ne. Kuma Ungogo ita ta fa ba da gudunmawa a ƙuri'a ta makafi da ba sa ji ba sa gani, amma ba wanda suke cutuwa irin ƙaramar hukumar Ungogo. Saboda haka ina tabbatar ma ba su da wutar lantarki. Je ka dawa tsallaken gabas ba makabarta, tsallaken yamma ba makabarta, Rafin Malam ba makabarta, Zango ba makabarta, Ɗan Rima, duk suna cikin ha'ila ha'ulayi. Haka ma Ungwaggon wadda ina tabbatar ma duk da wannan alheran na shugabannin, amma ina tabbatar ma an tozarta kuma sun tozarta su. Me za ku ga al'ummar jihar Kano wadda suka ɗauki ƙuri'a suka baku? Da ko da yake ban yi mamaki ba, maganin ku kenan. In na ce ku ina ku can, in na ce amma kuka kullum kuke kawo mana. Saboda haka maslaha al'ummar jihar Kano da Najeriya ita ce jam'iyyar PDP.
Aminu Gurgu Mai Filo kenan, hadimin tsohon gwamnan Kano Sardauna Malam Ibrahim Shekarau.
Ta yiwu ire-iren dalilan da suka sanya masu tsinkaye suka fara tausayawa gwamna Abba Kabiru Yusuf kenan dangane da rashin samun masu amana da za su taimaka masa wajen sauke haƙƙin al'umma. Malam Nura Hassan Ungogo ya ce iya ɗabi'ar gurɓatattun ciyamomin ƙananan hukumomin Kano ta isa ta shafa wa gwamna kashin kaji.
Wallahi abin tausayi ne, Malam Ibrahim. Gwamna iya bada naira 50,000 duk watan duniya ga mutum 100, in ka buga kuɗin naira miliyan 5. Amma wa'annan ciyamomin marasa mutunci, azzalumai, maha'inta suna danna kuɗin. Kana ji fa taro ya je na kamfen nasu na zaɓen da layi na Kunci da Tsanya, Bagwai da Shanono. Yake cewa ina ba da naira 50,000 duk wata, suna baku, suka ce sako baya zuwa. Dan Allah da me dai ga 'yan hamayya suna zambuɗa su sanan, ga 'yan maƙiyansa na cikin gida nasa nasa na kansa bai tsira daga sharrinsu ba. To da wa dai aiki? Magana fa ta gaskiya, Malam Ibrahim, wallahi billahi alazim la ilaha illa tausayin Abba Kabir nake a cikin wannan tsarin da ake ciki. Ba shugaban da zaka wa wannan kama kare, kawa wannan zalunci, kawa wannan ha'inci, ya hakura ya zauna ya daure an ba shi ba. Da haka muna kira a gare ka, duk abin da muka faɗa a da muka ce kamar inda aka samu ciyamomi maha'inta, azzalumai, macuta, barayi na zamanin Ganduje, shi ma wannan bai tsira daga sharrinsu ba. Wallahi alazim la ilaha illa wa inna sun fa na Ganduje, saboda wannan sun zo da yunwa da haɗama da zalama. Ka duba fa kwana-kwanan da aka raba takin zamani, amma ina gaya ma a cikin kaso 10, kaso 8 duk kasuwa suka kai suka sayar saboda mutsiyata ne. Ka duba fa kwanan nan aka zo aka raba net, amma saboda rashin mutunci da wulakanci irin na wa'annan mutanen camomin nan na local government, billahi la ilaha illa a kaso 3, kaso 2 duk sun sayar. Kaso 1 da aka rarraba mutane, kaso 1 ma saboda kar ido da korafi yawa. Ya kamata gwamna ka ɗau mataki akan wa'annan shugabannin ƙananan hukumomin. Wallahi na Rano tasa ta yi kyau, shi fa ƙarin 2000 yayi aka sauke shi, amma wa'annan ba magana ƙari cancakat suka ɗauka suka sayar saboda rashin kunya. Ma a cikin wa'annan camomin wani cewa yake wasu ya ɗaure wani sai ya kai ƙararsa. Iya da hujja, iya da haƙƙi akan abin da aka bayar dan kowa da kowa. Ka mallaka kanka saboda rashin kunya, saboda rashin mutunci, ƙarya kuke wallahi. To da haka Bala Ibrahim, ni kiran da nake ga al'ummar jihar Kano, mu aje bambancin siyasa. In Kano ta gyaru mu muka gyaru, in Kano ta lalace mu muka lalace. Mu zo mu taimakawa Abba ya sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah. An sauraro duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.